Assalamu alaikum. Kamar yadda jiya na fara magana akan zafi ya zo, sai da kula da tsafta gaskiya. Sai da kula da tsafta, ba ga maza ba, ba ga mata ba. Musamman guraren da suke ana yawan rufe su, kuma gurare ne wanda suke da datti, kamar matse matsi suna iya ɗaukar datti, wanda kuma idan datti ya ɗan daɗe da kama guraren, sai ka ji yana tashi sosai, kaga mutum shi ma baya samun nutsuwa da kuma kwanciyar hankali a tare da shi. Yawwa. To ga mata dai na yi magana akan wannan sabulun miski ne, ya kamata a ce kina tare da shi, kina zaune da shi a gidanki, a banɗakinki. Duk lokacin da kika yi uzurinki sai ki amfani da shi. An yi shi ne domin mace ana kama ruwa da shi, yana gyara gaban mace sosai. Domin ana yin shi ne da abubuwan da suna tsaftace gaban mace, suna kashe ƙwayoyin cuta, suna hana gaban mace kamuwa daga cututtuka. Musamman yanzu lokacin zafin nan ana fama da ɗaɗewan gaba, musamman in mutum yana da sanyi, yana fama da ƙuraje ko ƙaiƙayin gaba, sai mutum ya zamana da ya sosa kuma sai gaban shi yana ɗaɗewa ko kuma yana ma irin ɗan tsatsagawan nan. To kun ga akwai buƙata a treatment kuma a kula da tsafta, domin tsafta ita ce matakin farko na lafiya. Yawwa, shi yasa ma za ku ji an ce tsafta tana daga cikin imani ko?
Assalamu alaikum yan uwana mata.
Ina masu fama da ciwon nan mai naci kamar talauci.
Wato infection, ciwon sanyi.
Ciwon sanyi.
Bani lokacin ku kaɗan ku saurari wannan bidiyon nawa.
In dai matsalar ki tana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zan lissafa: fitar farin ruwa mai kamar dusa ko majina, ƙurajen gaba,
Ciwon mara, ƙaiƙayin gaba, har ma da magance wasu cututtukan domin kare lafiyar mahaifa. Duk wannan maganin yana magance wannan abubuwan da na lissafa. Ne kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na ambata a baya, to ki yi amfani da wannan maganin. Za a iya samun wannan maganin a cibiyar Kazimiya Islamic Center, ko kuma ku kira waɗannan lambobin domin ƙarin bayani.
Yawwa. To sai a kiyaye, sai a kula da lafiya sosai. Shi kuma wannan mariɗi ne, amma a dage a nemi asalin original, irin wanda ake zuwa ɗan waje, ba wanda ake yi namu na nan Najeriya ba. Asalin original a samu ɗan waje. Duk wanda yake fama da matsalan ko ƙaiƙayin jiki ko ƙaiƙayin gaba, ko da gurin ya fara ɗaɗewa ko kuma yana yawan mutum ƙaiƙayi, yana yawan sosawa, to wannan mariɗi zai nema. Idan mutum ya samu mariɗi sai yana shafawa a wannan gurin. Musamman idan kina fama da matsala, in kin samu sabulun ki kina kama ruwa kina wanke gurin tas, ki tabbatar ba datti. To in kika tabbatar ba datti, kika wanke shi tas, ya ɗan sha iska, ya ɗan bushe, sai ki shafa man riɗi. Insha Allahu duk in dai kina da irin wannan matsalan ko kana da irin wannan matsalan, kwana 3 in za ka kwanta bacci ka shafa, ka wanke gurin ka shafa, da safe ka wanke gurin ka shafa, da yamma ka wanke gurin ka shafa, da daddare. To insha Allahu in dai kai kwana 3 kana amfani da shi, don wannan mujarrabin ne. Aka ce abu mujarrabin, to an jajjarraba an ga fa'ida a kan matsalar. To don haka sai a daure a yi amfani da shi, wanda in Allah ya yarda in dai an yi amfani da shi za a samu waraka. Na gode.